Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Kafin mu ci gaba daga inda muka tsaya, muna son mu maku wata sanarwa. Ina masoya audio Hausa Novel, mu ne maku albishir da cewa akwai group da muka buɗe a WhatsApp na Muradin Zuciya TV, cewa za mu sauke duk wani labarin da ke ciki na wannan tasha ɗin na Muradin Zuciya TV. Tare kuma da ma wasu labaran da ba mu kai ga ɗora su ba, duk a wannan tashar za ku iya samun su. A cikin wannan group ɗin da za mu buɗe shi ne a WhatsApp da kuɗi ƙalilan. Za ku shiga domin kuma tuntuɓar mu, sai ku nemi wannan lambar 08033481518. Za ku same shi a WhatsApp kawai. 08033481518.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alƙalami, kashi na 45. Serious? Yes, yayana. Ok, shikenan. Mami, zan shiga ciki sai an jima. Allah ya albarka, ya bada zaman lafiya da zuri'a ɗaya ba. Bai amsa ta ba ya fita. Side ɗin mom ya shiga, tana zaune. Aisha na kwance bisa cinyarta. Fatash ta sauko bisa bene zuwa falon daga nesa. Ta fara, "Yaya, mun yi fushi fa. Baka zama, sai dai ka bar anti ita kaɗai." Oh my God, complainers. Ke da Zakiya kun cika problem. Ta faɗa mana ai. Sorry yayana, ai za mu zo insha Allah. Ok, Allah ya sa. Mom, zan je aiki, sai na dawo. Auta, me zan siyo maki? Chocolate nake so. Alright, bye. Allah ya tsare hanya, suka ce baki ɗayansu. Haka Fatima ta tafi aikinta. Mom, ina kwana? Lafiya lau Hussein, yaya ‘yata? Lafiya ƙalau. Aisha, je ki ciki, zan magana da yayanki. To mom. Hussein, ina son ka saurari abin da zan gaya maka. A matsayina na mahaifiyarka. Ina son in gaya maka gaskiya, duk da ban san abin da ke wanzuwa tsakaninka da matarka ba. Na san ba lallai kana bi ta Kairat ba. Ka ji tsoron Allah, shine abin da zan gaya maka. Mom, ba haka ba ne ba, ina bata kul ya isa Hussein. Na fi kowa sanin abin da zaka iya da abin da ba za ka yi ba. Da a ce Hassan ne, ban da fargaba da shi, na san ya fi ka sauƙin hali da haƙuri. Ka ji abin da na gaya maka ko? Insha Allah mom, zan kiyaye. Haka nake so, Allah ya yi albarka. Amin. Sun jima suna fira kafin ta sa shi ya tafi gida, yana dawowa side ɗin shi ya wuce abin shi. Ina zaune a ofis na fara waya da Ahmad, wanda yanzu shi kaɗai nake waya da shi. Duk da ba ta soyayya na bari da ta sake shiga tsakaninmu ba, amma mun shaƙu kuma yana cire mana kewa. Muna gama waya na jinjina kaina cikin kujera, na maida idona na rufe. Bayan sati ɗaya, ba abin da ya sauya a tsakanin Taufik da matar shi, har ta fara gajen haƙuri da abin da yake mata. Tashi ta fito compound ɗin gidan, ta zauna ranta a haɗe. Ta jima tana son ta ga shigowar mijin nata, amma shiru har ta gaji. Ta jima tana son ta ga shigowar mijin nata, amma shiru har ta gaji. Laura, idan kin ga Mejo ya dawo ki sanar mani. To aunty. Sai bayan la'asar sakaliya sannan ya shigo tare da Tarik. Sai Little Mejo yanzu ya fara girma, side ɗin shi suka nufa. Hussein, mu biya in gaida madam ko? Ba dan ya so ba. Suka shiga cikin falon, daidai tana saukowa za ta nufi side ɗin shi. Cak ta tsaya tana kallon su kamar wasu baƙi. The first time da ya shigo side ɗinta tun ranar da aka kawo ta. Sannun ku da zuwa oyoyo son. Zauna suka yi fuska ɗauke da murmushi, Tarik ya ce, Mrs. Taufik, barka da yamma. Yauwa, ya Aunty Aisha? Lafiya lau, ta ce a gaida ki. Mejo, taho mu gaisa, ina Aira? Zuwa yayi wajen ta suka gaisa, tana wajen Amma. Laura ta kawo musu drinks, wajen yayi shiru. Tarik ke jan su da fira tana maida mashi jefi jefi. Banda latsa waya ba abin da Taufik ke yi. Shi ko Tarik kamar ya nutse don kunya ma, ganin ba wata alaƙa ko jituwa da za ta nuna su ɗin ma'aurata ne, kuma ya san ba wai dan ɗan uwan nashi bai waye ba ne. Sanin shi ɗin kaifi ɗaya ne, tun da ya ce bai son ta ba canji. Duk ji ya yi zaman ya ginshe shi, miƙewa ya ce, Mrs. Hussein, zan koma, sai antin taki ta zo maki wuni. Ai kam da na ji daɗi, ina gaida ta sosai. Za ta ji. Sai lokacin gogon naku ya miƙe, ko kallon ta bai ba, ya yi gaba abin shi. Side ɗin shi suka nufa kamar jira, Tarik ya rufe shi da faɗa. This is stupidity. A kan me zaka na gana ma yarinyar nan mutane azaba? Irin wannan haka? Ka san halin da mace ke shiga idan mijinta ya ƙaurace mata? Kana so a yi ma Fatima ko Aisha ko Zakiya haka? No, amma idan suka nace sai sun auri wanda bai san su. Wallahi ko abin da ya fi haka aka yi masu damuwar su ce. Ai dama an ce son masu wani ƙoshin wahala ne. Tur da wannan ra'ayin naka Hussein, ka bani kunya. Ko da ita ke son ka, amma tana da haƙƙi a kanka, kar da ka manta. Hassan, ya isa haka, I think ni ke zaune da ita. Mafi girman muni shine in ga Kairat a gidan nan matsayin matata, wallahi na tsane ta. Lallai Hussein, ashe daman baka da tausayi ban sani ba? Ni tausayin nawa aka ji da aka aura mani wadda ban so? Anya Hassan, ka san yadda auren dole yake?
Ga mace ma, bare ma ni namiji, ta yaya zan iya neman wani abu gare ta? Ne ba. Ai dama na san ba za ka nema ba, domin yanayinka kaɗai ya nuna ba wata alaƙa da ke tsakaninku da ita. Yes, of course. Domin kuwa kusantar ta shi zai sa in ƙara tsanar ta. Tsana mafi muni wanda ban taɓa yi ma wani ɗan adam ita ba a duniya, Tarik. Na tsani Kairat a cikin zuciyata. Yayi, ka je ka yi duk abin da kai niyya, ai haƙƙinta kake ɗauka, kuma ka san girman haƙƙi ai. Aikin banza, aikin wofi, ga sani ga ɓarna. Jan hannun MM ya suka fice a fusace. Ko a jikin shi ya faɗa bedroom yana jan dogon tsoki, ran shi a ɓace. A taƙaice, rayuwar gidan Taufik ba daɗi, ko magana bai bari tana haɗa shi da Kairat. Ba ta da mararraba da namiji a gare shi don ba ta burge shi. Bai ma tsaya ya ga kwalliyar ta ba, bare ta ja attention ɗin shi. Allah ka tsare mu da auren haɗi. Amin, ka bar mu da masu son mu. Duk abin da ke faruwa Laura take kai rahoto gidan su Kairat. Ita kam bata gaya ma kowa, fargabar ta ɗaya a ce za a raba ta da Taufik, wanda shi ɗin burinta ne a rayuwa. Shi ko bai fasa hidimar shi kawai yake yi son ran shi, har ya fi kwanciyar hankali a kan gidansu. Dan nan ɗin kullum tsit, ba mai takura mashi. Abinci ma da ya yi oda, Usama zai shigo ya kawo mashi, wannan kenan. Kwanaki sun ja, Kairat ta samu wata 2 gidan Taufik, amma daidai da yatsan hannunta bai taɓa riƙewa ba, bare ta sa ran wani abu zai shiga tsakaninsu. Yau dai haƙurinta ya ƙare, direct sashen shi ta je, aka yi sa'a a buɗe main entrance ɗin take. Ciki ta wuce, tana shiga ta iske shi da waya a kunnen shi, sai dariya yake yi mai sauti. Mutuwar tsare ta yi domin murmushin Taufik ba ta taɓa gani ba, bare dariya. Tana mamakin wa yake ma dariya irin wannan a faɗin duniya. Idan akwai ta kuwa, ya kamata a ce ita ce ta fi cancanta da ita. Ni ko ina kwance, na gaya Taufik yana ta kira na, har rejecting sai da na yi. Ƙarshe ya turo mana saƙo na begging don Allah in ɗaga please. Sake kiran nawa yake, sai a na uku na ɗaga. Tsoro na ɗaya, kada in ƙara komawa ruwa tunda na samu kaina. Kuma ban san in yi waya da shi ko don matar shi. Na san ba daɗi, kuma an ce ciwon ƴa mace na ƴa mace ne. Ba zan so a yi mana haka ba. Muna cikin waya ya ce, "Queen of Heart, ina son ganin ki. I really miss you, Minal, please." A'a ya Taufik, don Allah ka daina yaudarar kanka. Don ba gani na za ka yi ba. Ka sa a ranka ƙaddara ta sake nisanta mu. Please leave me alone. Ne ba Minal, ƙaddara ba ta raba mu ba. Ko da ta raba mu, ita ce za ta sake haɗa mu. Please help, na roƙe ki. Ni dai sai an jima, ba za ka samu wannan alfarmar ba. Ina aiki ma a halin yanzu. Minal, ba ki so na ko? Yi mana, ka manta kenan. Na ji, ba komai, ni dai ina son ki. Ƙara na ji ta mace tana, "Yanzu ni za ka yaudara, Taufik? Daman warewar da kake yi soyayya kake da wata ina cikin gidan nan, haƙƙina ma baka bani ba, shine zaka wulaƙanta ni?" Jikina na ɓari na fara karanto inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kar ki kashe, princess. Da sauri na kashe ina rabka uban salati. Wannan dalilin yasa ban yarda in waya da ya Taufik ba tunda ya aure, gudun halin da matar shi za ta shiga. Ke kina da hankali kuwa? Kin san me kike yi zaki mana ihu a bisa kai? Cewa ta yi. Duk abin da zaka ce na ji, I deserve it. Tunda ba so na kake ba, ka tsane ni. Sai dai ka sani igiyar auren da ke tsakaninmu ta tunkuɗe tsanarka a gare ni, Taufik. Ina da haƙƙi a kanka matsayin na matarka. A kan me za ka dinga waya da 'yar iska cikin gidana? Shut up! Zan ɓata miki rai. Kin san wace ce ita? A fasace ya maganar. Ta wuce abin da na danganta ta da ita. Tana bibiyar mijina, kuma ko da nan ɗin yake part ɗinka, ina da iko da komai naka tunda ni matarka ce, ita fa. Enough, you are very stupid. Dalilin da yasa kika aure ni shi zai sa ki je ki ce ma mahaifinki da mahaifina kin fasa zama da ni, shine maslaha a gare ki. In ba haka ba, nan ba sai kin yi da na sanin zama a matsayin matata. Ba zan je ba, zama da kai daram, kuma dole ka sauke mani haƙƙina da ke kanka. Get out of my apartment. Fashewa ta yi da kuka kamar ƙaramar yarinya. Wallahi ba zan fita ba, sai dai ka kashe ni. Paul. Ya cikin bedroom ɗin shi yana saka lock. Zubewa ta yi bisa kujera tana rera kuka mai taɓa zuciya. Sai da ta gaji dan kanta sannan ta ja ƙafarta ta yi side ɗinta, ranta a dagule. Ni kam da na sani, iya da na sani na yi, da na ɗauki wayar ya Taufik. Na san matar shi tana cikin yanayi. Tambayoyi nike ma kaina ban da amsar su. Me zai sa in yi waya da mijin wata? Ko da yake ɗan uwana ai da alaƙa a tsakanina da shi. Ina ilimi na ya tafi da ne wannan aika-aikar? Gaskiya a nan fagen sam ban aiki da ilimina ba. Ranar gani na kawai ake yi, amma ina cike da tausayin Kairat a raina. Bayan kwana 2 ba laifi na saki jikina, sai dai ban kuma gigin ɗaga kiran shi ba. Duk da shi ma ya ɗaga ƙafa, amma text ba abin da ya fasa. In dai na soyayya ne ban reply, sai dai in normal gaisuwa ce shi ma Cikin biyar bai fi na maida mashi guda ba. Kasancewar yau Lahadi ban da wani aiki, sai na ji zaman ba daɗi. Tambayar mama ne muka je gidan kakarmu Dada. A can na wuni, sai na ji na sake duk wata damuwa ta ta tafi. Na ji ni wasai, alhamdulillah. Sai gab da baba zai dawo na riga shi dawowa. Na san ba zai mana faɗa ba. Amma yanzu ban son in saɓa mashi. Fata na ma ya yafe mani ya daina fushi da ni. Ba zan so in ƙara wani laifin ba. Da kaina na kira Ahmad, jin shirin yayi mani yawa. Fira muka mai daɗi da tsafta, labaran ban dariya yake bani. Mun jima muna fira sannan muka yi sallama sakamakon isha'i da ake kira. Kaduna. Watanni sun ja, na auren Taufik aƙalla cikin basu jima ba wata na biyar, amma ba wani sauyi, sai da Laura ta bin diddigi ta gano ba wani abin da ya taɓa shiga tsakanin Taufik da Kairat. Shi ma ɗin laɓe ta yi ta ji tana waya da ƙawarta tana kuka, take faɗa mata damuwarta. Rikodin ta sa a wayarta, duk abin da Kairat ke faɗawa ƙawar tata da alama haƙuri kawai take bata, har suka gama wayar tasu. Da yamma Laura ta iske antin tata, tambayar ta ta yi zuwa gida. Gairon mamarta bata hana ta ba, ta bata kuɗin mota ta tafi. Daman ba taya ta zama ba ne kaɗai ya kawo Kairat ɗin ba, har da zama LCID a gidan Anti. A gidan Anti Lubna ta bata wannan kwangilar saboda bata yarda da Kairat ba sam. Ko an tambaye ta cewa take bata cikin matsala, lafiya lau. Tana isa gidan su Kairat ta iske su Umma mahaifiyar Kairat suna gaisawa. Ba wani ɓata lokaci ta basu rikodin da ta naɗa. Haka suka gama sauraro, banda kuka ba abin da Kairat ke yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Oni salamatu. Shi yasa fa ni fa auren nan bai kwanta mana ba. Idan ana taƙamar ai Kairatu na son Taufik, shi fa. Daman ta ya za a yi ma ɗa namiji auren tilas a zauna ƙalau? Macen ma ya ta kaya. Ta alajabi kawai, lalle kam akwai sake, ba yanda za a yi in aurar da ya ta zama bora a wajen miji. Mamaki sosai suka yi. Tura rikodin ɗin ta yi ta wayarta. Ta aje ma mahaifin Kairat ɗin don ya ji shaida da kunnen shi. Haka Anti Lubna ta sallami Laura ta tafi, su ko mamaki ya gama cika musu zuciya. Shi ko Taufik kamfani ya tafi, kada ku manta shi architecture ne, yana zuwa ya ci gaba da hidimar shi, musamman 'yan kwangila. Zanen ka gidaje iri-iri, singles har da zanen estate, ba abin da kamfanin shi ba su yi. Ranar can ya wuni ya samu alkhairi ƙwarai, yana zama office Friday, Saturday, Sunday, sai uku a sati. Sau uku a sati. A gajiye ya dawo, yana shiga part ɗin shi. A falon daga shi sai bedroom ya iske Kairat kwance cikin riga da skirt, sun mata kyau ainun. Kallo ɗaya ya mata yi cikin bedroom ɗin shi, da sauri ta sha gaban shi. Me kake nufi da ni wai? Ta yi mashi tambayar cikin ɓacin rai. Sake kallon ta ya kau da kai ya ce, ki je ki ce kin tsane ni, ba za ki iya zaman aure da ni ba. Kin ga in kika yi haka kin zama adala mai kwatanta gaskiya, kuma cikin sauƙi mun rabu ba tare da kin sa mahaifina ya zarge ni ba. Kuka take yi, karkata ta yayi ya shige ɗakin shi. Bin bayan shi ta yi da kallon takaici, tana gani ya rufo ƙofar bedroom ɗin shi kamar bai san tana wajen ba. Haka ta ja ƙafa ta koma side ɗinta tana kuka. Tana shiga ciki cak ta tsaya, ga ƙwalla na kwaranya a fuskarta. Anti Lubna ke aika mata wani matsiyacin kallo. Ranta kuwa duk ya ɓaci. Da sauri Kairat ta goge fuskarta ta isa wajen su. Gaida su ta wani irin kallo ta watsa mata ba tare da ta amsa ta ba. Ta ce, yanzu Kairat kin ma kanki adalci? Ki zauna a inuwar da ba a son ki, ba a muradin ki. Yanzu kin zama kamar marar ‘yanci ke da miji, ba abin da ke shiga tsakaninku. Abincin ki bai ci, ɗakin sa baki shiga, komai nashi baki da iko da shi, amma da yake ke shashasha ce, kika zaune sai ka ce ubanki. A razane Kairat ke kallon antin tata ta ce, haba anti, ina kika ji wannan maganar? Ni fa ban da wata matsala da mijina, ki yarda da ni. Yanzu ubanki na gani, na ce ubanki na gani. Duk kukan da kike yi na menene? Kin gane mana yar banzan yarinya? Watan ki 5 ana a na shidda, har yanzu baki san abin da aure ya ƙunsa ba. Ke dai kin rako mata duniya, to mu ba za mu lamunta ba. Kina da gata, idan auren zai yi to, in ba zai iya ba, ƙwara kowa ya kama gaban shi. Anti, ni fa ina son mijina, kuma komai ai lokaci ne. Kin ga auren haɗi ne, ya kamata ku yi mashi uzuri. Uwa ki na ce, auren haɗi? Ashe ma auren haɗi? Ko ke baiwa ce ai ya kamata a ce zuwa yanzu ya ‘yanta ki. Ki zama cikakkiyar mace, to ki ji da kunnuwanki. Wallahi sai mun ɗauki mataki. Kuma da ke ƙaryatawa, ai ga shaida nan kin sa kawo maki Laurar da muka yi zaman cin shinkafa ta zo. Ai don mu san halin da kike ciki ne, tunda mun san wa kika aura ba son keke ba. Anti, ni fa ba wani abu ba ne ba, kawai dai yi man shiru, kuma nan zan bar Laurat ɗin, kallon banza kika mata ni da ke ne. Tafiyar ta yi ta bar Kairat jigum kamar mara lakka a jikinta. Banda kallon banza ba abin da take ma Laurat. Sadda kanta ta ƙasa sumi sumi ta ɗakinta. Bayan sati ɗaya, mahaifin Kairat ne wajen mahaifin Taufik a sashen shi.
Gaisawa suka yi cikin mutunci irin na abokai kuma aminai ya ce, Alhaji, ka ji abin da ke tafe da ni? Shine na ce bari in shaida maka, duk da ni ma mai daƙile abin ne, amma yana da kyau mu ji ta bakin Hussein ɗin. Cike da mamaki Abba ke juya zancen a ran shi, ya kalli aminin nashi ya ce, ikon Allah, shi Hussein ɗin yake makairatan haka? Wata 6 amma ba wani mu'amala a tsakaninsu, bai kyauta ba, kuma zan yi maganin shi. A'a Alhaji Muktar, ba nufi na kenan ba. Ka kira shi ka zauna da shi ka ji dalilin shi. Kada a yanke hukunci cikin fushi. Shikenan Alhaji Mas'ud, ka yi haƙuri, komai kenan za ka ji ni insha Allah. To na gode sosai Alhaji, sai an jima. Rakiya ya mishi yana jin abin har cikin ƙoƙarin shi. Washe gari da safe Abba ya kira Taufik ya ce yana son ganin shi. Ko da ya fito gida zai je kamfani, wucewa wajen mahaifin nashi. Iske shi da mami sai mahaifiyar shi gaida su ya suka amsa. A mutunce, Hussein, na san za ka yi mamakin jin kiranka ko? To ba abin mamaki ba ne. Daman magana ce akan zaman auratayyarka da matarka. Labari ya same ni tun da ka auri yarinyar nan baka taɓa sauke haƙƙinta a gare ka ba. Na auren ku, me yasa hakan ke faruwa? To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mami.